'Yar karuwa, babi na 25. Bismillahirrahmanirrahim. Bunaid tuni ya buga aibi na dinansu, yana ta shiri abinsa, yana ta shiri abinsa. Banafsha ma ko sani bata yi ba. So yake ya mata surprise kawai. Lokacin da Abid ya ga aibi ɗin, dariya ya yi har ƙasa ya ce, "Wato kai fa idan ana neman ɗan iska riƙaƙƙe, to daga na ɗayan sai kai. Sai da ka gama shawaginka a tukunyar zuma, da akwai rabo kusa ma, da yanzu ita da ciki suna ture-ture. Shi ne za ka ce yanzu za ka yi dinner? Allah Ubangiji ya shirye ka, ya shirye Little Bunaid. Don idan ya ɗauko halinka, to kai zan tattaro wa shi na kawo masa." Daman kyawunta, idan aka yi wa mutum takwara, ya riƙe takwaransa. ACM taɓa baki yayi ya ce, "Ka tabbatar dai ka gayyaci mutane yadda ya kamata. So nake ranar na sanya wifey farin ciki sosai. So nake na ga farin ciki mara misaltuwa a fuskanta." Dariya Abid yayi ya ce, "To mijinta ce. In Allah ya yarda, har da waɗanda baka yi tsammanin ganin su ba, sai ka gansu. Allah dai ya sa muna da rai da rabo da kuma lokacin." Bunaid ya amsa da amin, suka yi sallama. Ko da saƙon dinner ya riski Dr. Arshan, shi ma sai da ya dara. Sannan ya jinjina wa hali irin na Bunaid da salonsa. Wato ana dinner lokacin hidiman biki, shi kuma sai da aka kusa shekara ma zai yi nasa. Haka dai duk suka fara shiri. Amma Bunaid ya faɗa musu idan sun sanar da matansu, su hana su sanarwa Banafsha, don surprise ne. Matan nasu ma don ya san ba amfanin hana sanar da su, shi ya sa ya ce haka. Don muddin ya ce kada a sanar da su, to kowanne ana ba shi darasi a bed zai saki baki ya faɗa. Ko shi ne yanzu ba a sirri da shi. Muddin Banafsha ta rikita sa, bakinsa babu zip. Gefe guda kuma shirin auren su Majida ake yi. Majida da ya Danish, Ramla da ya Mus'af. Shirye-shirye ba kama hannun yaro. Sati 3 aka sa bikin. Amare sun sha shiri daidai gwargwado. Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Su Abba da tawagarsa sun zo Kanawan Dabo. A nan aka ɗaura auren duka biyun. Sannan aka ɗau amare aka yi Mubi da su. Umaima da Banafsha su ne amarori ƙirjin biki. Aka sha shagali ba na wasa ba. Ana gama komai aka watse. Bayan sun gama zugan Majidda da Ramla, ai komai normal, ba zafi sai daɗi. Umaima da cikinta mai wata 2 sai dariya take yi. Majida ta ce ko da zafi sai fa su ma sun yi ato. Ramla ce dai ta ɗan saka dariyan. Umaima a ranta tana tunanin anya ba saka su a kwana suke yi ba kuwa. Banafsha dai bata gane wa su Nusaiba da Umaima ba. Kowa sai ta ji yana cewa wani abu sai nan da sati guda. Bata san da dinner ya zo ba ma. Nana Bilkisu da Suhail sun taɓa rigimansu a wajen bikin nan. Don Suhail fitinanne ne, Nana kuma ba ta son raini. Bilkisu ta tsare gida. Haka suke ta rigimansu, Nabil na cin dariya. A ranar da aka ɗaura auren su ya Danish, a ranar aka ɗaura na Malam Abu da amaryansa Salima. Su ma sun yi shagalinsu. Kuma Malam Abu ya ƙoƙarta, ya mance da tsabgan Banafsha, ya rungumi ƙaddaransa. Suna soyewansu da amaryansa. Ana ta buga love a gidan Malam Abu. Jama'a, gaskiya ustazai ma duniya ne. Wani abin sai idonka ya gane maka. Su Banafsha sun tattara sun koma inda suka fito. Mami kam dama bata zo ba, tana fama da cikinta da ya yi girman wuce misali. Wai kunyan shiga taro take da ƙaton ciki. Yara na tura nasu tana tura nata. Mom dai sai ta yi ta dariya kawai, ta mata addu'an Allah ya buɗi ido lafiya. Papi kuwa yanzu tsakaninsa da Mami sai zolaya.
Ita kuma wata rana idan abin ya ishe ta, sai ta ce tana juyewa ta gama. A to sun ishe ta haka. Fafi ya ce yanzu ta fara, ba a yi komai ba ma, sai ta yi 10 a haɗa da Majida da su Bunaid su zama dozin kenan. Mami kuwa sai ta kama kuka. Mom dai na ta dariya. Idan abin Fafi yayi yawa ne sai ya lallashi Mami. Ya Mus'ab washe gari Litinin ya tattara Ramla suka yi Kamarun da ita. Ai kuwa ya ga aikin 'yan fari, domin tun bai yi ba suke wasan ɓoye-ɓoye da ita. Sai da ya gaji sannan ya lallaɓe ta ya samu ya gwangwaje. Ramla ta yi kuka har ta gode wa Allah. Abin da ya cece ta ma washe garin za su dawo Najeriya saboda dinner saura kwana 2 kuma za su je. Amma fa ko washe gari ranar tafiyansu sai da ya buga lamarinsa sannan ya shirya ta suka taho tana ta fushi. Ba su tsaya a Mubi ba, direct Lagos ɗin suka wuce. Babban hotel da yake location na dinner a can suka sauka. Don Bunaid ya riga da ya biya komai, duk wani baƙonsa a can zai sauka, ya biya wa kowa. Sai an gama tukunna, idan sun koma shi kenan, in kuma ba a koma ba, duk adadin kwanakin mutum kuɗin na wuyan Bunaid. Ɓangaren ya Danish da Majida ya bi ta a hankali kuma ta yi dauriya. Kusan masu suna Hauwa'u jarumai ne, sai waiwayensu suke ta yi su ma. Sai da ya rage washe gari dinner sannan suka shirya, suka haɗa hanya da su Umaima, suka bi jirgi sai Lagos. Kamin su isa kuma daman Abid sun jima a can. Baƙi ta ko'ina ganin su ake yi. Amma duk bidirin da ake yi Banafsha ba ta da labari. Don duk wanda zai saka abin da ya shafi dinner ko a status ne sai ya kulle ta kada ta gani. Ita dai mamaki take ganin busy da Bunaid ke yi kwana 2, kuma kullum cikin waya, gashi yau ya shigo da wannan, gobe wancan, ya wuce ɗakinsa da shi. Ita dai bata ce komai ba. Washe gari dinner da kansa ya saka ta ta shirya, ya kai ta salon. Abin mamaki har da mai ƙunshi ya samo mata ya kawo mata. Tana dai ganin ikon Allah, don ta san ko mami ce ta haihu ai za a faɗa mata. Ba a dinga shirye-shirye ba a sanar da ita komai ba. Yamma na yi kuma again sai ga mai kwalliya. Duk da haka Banafsha bata yi magana ba, da yake tana da haƙuri sosai da kawar da kai. Aka gama cancara mata kwalliya. Idan ka kalli Banafsha kaman ka sace ta ka gudu. Amma kuma har aka gama komai, aka taimaka mata ta saka wani rantsetsen gown ƙirar Egypt. Bata ga idon Bunaid ba har aka gama komai aka mata magana da ta fito. Banafsha a hankali cikin natsuwa take tafiya da takalminta mai tsayi daidai, har ta iso wajen wani mota da ke fake yana jiran isowanta. Ita bata taɓa ganin irin motan ba a gidan. Da alama kuma ranar aka fara shigansa. Banafsha ta yi kyau na fitan hayyaci. Ta yi kyau sosai, ɗinkin mutunci ya rufe mata ko'ina na jikinta, sannan mayafinta ma na mutunci ne. Kana ganinta ka san wannan matar aure ce, wacce mijinta ke son ta kuma yake kishinta. Buɗewa Banafsha bayan motan aka yi, ta ɗage ƙafanta ta shiga a hankali. Tana zama wani ƙamshi ya bugi hancinta. Juyowa ta yi don tabbatar da shi ɗin ne ko kuwa muradin ganinsa ya sa ta ji ƙamshinsa. Banafsha na juyowa sai da ta mayar da idanuwanta ta lumshe su, sannan ta buɗe su don tabbatar da shi ɗin ne ba mafarki take ba. Bunaid ta gani a hakimce cikin mota. Ya sha wani auren haɗaɗɗen wanka wanda ya yi matuƙar mata kyau. Ko ta ce shi ya yi wa wankan kyau, don ba ƙarya Bunaid ƙarshe ne babu misali. Banafsha ba ruwanta da za ta taɓa kwalliyanta ko wani abu. Haka ta ɓata fuska tare da cinno baki ta fara rigima. ACM Bunaid yana kallonta ya kashe mata ido guda ya ce, "Wifey, ya aka yi? Irin kyau ɗin nan za ki ɓata mini shi tun ba mu dawo na baki tukuicinsa ba?" Cinno baki Banafsha ta kuma yi ta ce, "Uhum, yaya, wannan wankan a haka za mu fita?"
Ni ban yi niyyar magana ba, amma gaskiya zan yi. Haka kawai a je a yi ta kalle mini kai a inda za mu je. Murmushi mai tsadan gaske Bunaid ya yi tare da sakar mata kiss a tafin hannunta. Ya ce, "Kwantar da hankalinki, kin gama da ɗan gidan General. Idan ba ke ba sai rijiya. Ba za na zauna da watanki ba. Kwaɗo da makullin zuciyata tana wajenki, kuma baki buɗe ba, balle wasu su samu space. Amma gaskiya fa kada mu je cikin mutane a dinga ce mini yaya, mutane su dinga mini kallon salihin yaya." Murmushi Banafsha ta yi mai matuƙar kyau, sannan ta matsa gare sa sosai. Daman maganan a raɗa suke yi wa junansu. Ta ce, "Ni ba kai zan sa wa suna ba fa, kai yayana ne, Sweet Stick zan sa wa suna. Sai dai a kira ka da sunansa. AYP, na yarda." Murmushi ta yi ta ce, "To my lollipop, kuma dai yayana mai yaye miki zani ba." Sai duk suka yi murmushi. Suna hiransu hankali kwance har aka isa wajen taron. Banafsha 'yar ƙauye ta zama wajen tsayawa kallon ikon Allah. Wajen ya haɗu na fitan hankali. Gashi kuma sunanta ta gani da na Bunaid. Bunaid and Banafsha wedding dinner. Kallon Bunaid take yi, shi kuma ido ya kashe mata tare da kawar da kai. Sannu a hankali suka bi kan abin da aka shimfiɗa musu. Suka fara taku ɗaiɗai ana musu ɓarin kuɗi. Waƙa na tashi mai sanyin gaske. Har suka shige wajen suka zauna. Hannunsu nan sarƙe da na juna. Banafsha da Bunaid na zama kallo ya koma kansu. Zo ka ga ɗaukan pics. A hankali aka fara gabatar da taro. Sai da wai ƙawar amarya ta fito ta bata biography na amarya a taƙaice. Sannan fa Banafsha ta ɗaga kai don ganin ƙawar da aka mata, tunda bata da labari balle ta gayyato su Umaima. Ai tunanin da take yi ne ya maƙale ganin Umaima cakwai-cakwai da cikinta da ya fara tasawa. Sai kuma ta fara raba idanuwanta a wajen. Da mamaki duk take bin su da kallo. Har Majida da Ramla amarya sun zo. Kuma duk sun yi ankonsu. Har Suhaila da Nabila da ke Lagos ga su nan. Har su Suhail, kai har Nana ma ga ta nan. Sai can ta hango Little Bunaid ya tsuke cikin suit. Sai lokacin Banafsha ta yi murmushi ganin yacce yaron ya yi kyau. Kaman kuwa Abid ya san abin da Banafsha ke wa murmushi. Ya taso da kansa ya kawo musu Little Bunaid. Wai ga ƙaramin ango, duk suka murmusa aka zaunar da shi. Da yake yaron mai sunan Bunaid ne, ba ɓare-ɓare, ba kuka, haka ya zauna kamar wani babban mutum. Sai abin ya ƙara ba da armashi ana ta kashe musu hotuna. Umaima a taƙaice ta ba da labarin Banafsha da Turanci. Aka tafa mata don ta yi ƙoƙari sosai. Abid kuma ya ba da na Bunaid. Ba wanda bai dara ba a wajen. Bunaid kuwa sai bin Abid yake da harara, har Banafsha sai da ta ɗan yi dariyanta. Wannan dariyan shi ya fi komai tafiya da imanin Bunaid. Wannan dalilin ne ya sanya shi yin dinner. Kuma gashi tun ba a yi nisa ba ya fara kallon farin ciki a fuskanta wanda ya tabbatar har zuciyanta ne. Ana cikin haka Momsi da General da Fafi da Mom suka iso. Mami tana can da cikinta ta ƙi zuwa. Suna tare da Mama Hadiza da ta zo duba ta. Sai ta haihu za ta koma. Ana fara taro kenan. Shigowar wasu haɗaɗɗun Larabawa ya ɗau hankalin kowa. Ni da kaina idanuwana na saka don mamakin ganin Larabawan da na yi a filin taron. Alƙalamina ne ya kusa suɓucewa sakamakon Inai and DMD. Ban gama mamaki ba suna shigowa sai ga Jai and Anam. Iye su ma suna wucewa sai ga Magaji and Afrin, sai kuma Faruk and Afra. Amma Ahsan da Sweetie ba su samu zuwa ba. Suna can Yemen. Yanzu gaba ɗaya Ahsan ya koma can da zama. Abid na hango su ya taso cikin farin ciki ya tarbe su. Wajen zama na musamman aka ba su. Duk suka zazzauna. Abid ya je ya sanarwa Bunaid. Bunaid ya yi farin ciki da kuma mamaki.
Wato gaskiyan Abid da ya ce zai gayyato waɗanda sai ya yi mamaki ma. Lallai zuwan wannan manyan baƙin ya fi masa komai daɗi da kuma basa mamaki. Banafsha ta ce, "Lollipop, su waye waɗancan kuma?" "Waccan Balarabiyar ta mini kyau, ina son ta da ƙawa." Ta faɗa tana nuna Inai da ke magana da DMD ƙasa-ƙasa. Bunaid ‘'yar dariya ya ce, "Sweet babe, ba lallai ki gane su ba, amma in kin taɓa jin sunan Mustapha Muhammad Mai Fata ɗan Gombe, to wancan ɗansa ne, wannan ɗin kuma matarsa ce." Zaro ido Banafsha ta yi ta ce, "Ba dai wannan da nake jin sunansa DMD ne ko me?" "Eh, shi ne, kin gane su ashe." Murmushi Banafsha ta yi ta ce, "Ji nake ma kamar na fire na je wajensu ai. Lollipop, ai na karanta labarinsu, wayyo suna burge ni. Allah sarki, ina suka baro kyawawan yarinyarsu? Oho, Allah kamar ma Nabil ya auro mana Baby Isha." Bunaid da mamaki ya kalli Banafsha ya ce, "Wai duk a ina kika san su haka?" "A haba Lollipop, kana ina na karanta labarinsu mai shegen daɗi. Jahilci ko al'ada, ai na faɗa maka har anguwan da suke a Canada na san sunan shi." "Wayyo, ni gaskiya zan yi ƙawance da ita. Ina son na je wajen kakanta Baba Mero na ci dariya, amma kai a ina ka san su?" Murmushi yayi ya ce, "A Canada muka haɗu da shi. Lokacin na je yin wani aiki. Yana da kirki sosai. Wata rana insha Allah mu ma za mu Canada." Ban yi tsammanin Abid zai gayyato mana su ba. Banafsha kasa haƙuri ta yi, domin da aka kira su fili yin rawa, da su Inai suka shigo fili, sai da ta mata magana. Inai da ta zama wata Balarabiya, ta zama Hajiya, an girma, ai a take suka saba da Banafsha. Su ba rawan ma suka yi ba, har da exchanging na contact sun yi. Su Abid kuwa ana nan tare da su Jai. Tafiya ta tarar da muje. Yau Abid ya yi dariya kamar ba lafiya, domin ya ga iskancin Jai ɗan biyun na Bunaid ne. In dai magana ne, shi kuwa DMD yana nan har yanzu da halinsa na kame fuska, amma kuma har yanzu ba ruwansa da idon jama'a, in dai akan my love ɗinsa ce. Wannan dinner ba ƙaramin daɗi ta yi ba, an yi shagali na ƙure hankali. Su Jai an samu abin nema, sai ijiye ta suke da su Dr. Arshad. DMD dai shi kaman koyaushe sai dai ya yi murmushi. Magaji ma bai cika saka baki sosai ba, amma Jai, Faruk, malam ba wasa. Dr. Arshan da kuma Abid ba don kiɗa da ke tashi ba, da ta tabbata sun haukace wannan taro da dariyansu. Sai can dare sosai taro ya watse. Su Inai ma a masauki suka kwana. Bunai da Banafsha suka yi gida. Washe gari sai ga su Inai don a ƙara gaisawa. Umaima duk kamar su haɗiye Inai. Duk sai jinjina mata suke na ƙoƙarin da ta yi na rayuwar da ta fuskanta. Sannan Umaima ta kawo wani dariyan ta ijiye ta ce, "Amma duk da labarinki akwai iska, amma fa kin ba da mata a first night." Murmushi kawai Inai ta yi, ta ce, "Duk ba za ku gane ba ne. Mata daman idan an haɗu yawanci labarin guda ne, ko gulma ko zancen aure." Yau Umaima ta dara daidai gwargwado. Nan take suka zama ƙawaye duka, suka yi exchanging contact. A take Afra ta buɗe musu group chat a WhatsApp na manyan mata. Nusaiba ta ce, "Hajiya jikar Baba Mairo, ya kaman ciki ne da ke?" Inai ta kuma murmushi kawai. Ai sai Umaima ta saka shewa ta ce, "Sweetland available." Haka suka dinga hira abinsu kaman kar su rabu. Ɓangaren su Abid ma sun yi ta da Bunaid. Da Abid yake faɗan har yanzu ai Bunaid ba su da ko ciki tukunna. Dariya Jai yayi ya ce, "Ba ta basa wajen 'ya'yan ne wajen dash dash." Faruk ya ce, "Ku ji daɗin ku ACM, ai rayuwa sai da hutu. Mu ma gashi idan yaran suka dame mu, wajen kakanninsu muke kai su." Abid ya ce, "Ashe akwai wajen 'ya'ya akwai wajen Dr. Arshan dariya ya yi sosai ya ce, "Idan ma baka sani ba, yau ka sani." Bunaid ya ce, "Duk za ku ji da shi. Sweet Babe na da ciki ma insha Allah." To masu sauraro, bari mu dakata a nan.